Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bankaɗa na Asminat Ziyan. Kuna tare da ni mai gabatarwa, Hadiza Balarabe. Idan ma sauraron mu ba su shagala ba, episode ɗin da ya gabata mun ga inda Raihana ta tafi sheƙe ayarta a yayin da Jafar yake biye da ita. Za mu ɗora daga inda muka tsaya lokacin da ya je ƙofar ɗakin da suke ciki, inda ya hangi da jakarta a daidai ƙofar ɗakin. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, ku biyo ni don jin yadda za ta kaya. Hakanan Jafar yake biye da su yana neman ta. Haukace ne ya hangi jakar hannunta daidai ƙofar ɗakin da suke ciki. Da azama ya taka ƙafafuwansa zuwa ɗakin, bai tsaya komai ba ya duka ya ɗauka. Ɗagowar da zai yi kuma ya yi tozali da wata na wucewa, exactly rigar da Raihana ta saka, sai dai abin da bai tantance ba ita ce ko ba ita ba. Da hanzari ya sake bin bayan matar, sai kuma ta haura sama, kan ya taka ta ɓace maganinsa. Hannu ya ɗora a ka tare da cewa a fili, "Oh Allah, what is wrong with me?" Jin ba shi da amsa ya sake miƙewa yana cewa, "Raihana, Raihana, Raihana," da ƙarfi kamar wanda ya zauce. Jin shiru da dawowar hankalin jama'a gare shi ya sanya shi zaunawa yana silalallen kuka. Gefen Raihana bata ma iya motsi ba saboda tsabar jin daɗi ya addabe ta life ɗinta. Can da ƙyar ta samu ta buɗe voice cikin kakkarwa while bata san me take cewa ba. Murmushi Rayyan yayi ya saita penis ɗin daidai mashigarta. Tana ji tana ji kawai ta matsa ƙafafuwanta gam, yayin da shi kuma ya fara aiki tuƙuru har sai da ta ga shi har ita babu san wanda ya san duniyar da yake ciki ko lahira kuwa suke. Sama-sama tsawon lokaci suka samu natsuwa, ya tashi ya yi wanka ya bar ta tana ta maida numfashi kaɗan-kaɗan. Bayan ya fito ne ya zo ya ɗora kansa a kan boobs ɗinta ya ce in sexy voice, "Raihana, wallahi kina da daɗi. In dai na amfani da ke, ba na son tarayya da farar fata sai baƙa." Ɗan murmushi ta yi tare da ture shi jikinta, ta miƙe zir ta shiga bathroom. Yanda take takawa ya sake miƙar da penis ɗin shi, cikin rikitacciyar murya ya ce, "Allah," yana miƙewa tsaye zai zo kanta. Ta girgiza masa kai alamar no. Bai ma ji ba ya yi saurin rungumota, tana ƙoƙarin ƙwacewa yana nuna mata penis ɗin yana riƙewa. Ganin ta ƙi yadda ne ya yi amfani da ƙarfinsa ya juyo ta. Suka kalli juna, still tana tsaye ya goga glans penis ɗinsa under private part nata tun daga sama har ƙasa, sai da ta ji wani yar tare da ɓallewar wasu ruwa. Ba shiri ya yi sauri fara amfani da ita. Kawai suke furtawa sun mace cikin daɗi. Haka suka sake ɗaukar lokaci suna oral sex, daga bisani suka yi wanka. Rayya ya so ya sake amfani da ita ba ta yarda ma ya yi abin da zai sa sha'awarta ta motsa. Haka har aka kira asuba, ta kintsa tsaf ta ce su wuce. Ba musu ya sake ya saka kayan shi suka wuce kai tsaye masallaci suka nufa, ya yi parking ta yi ɓangaren mata ya na maza. Misalin ƙarfe 6:30 ta baro masallaci, tana fitowa ta yi karo da Ja'afar ya fito masallacin maza. Murmushi ta yi masa, bai mai da martani ba, ta ga ya kawar da kai gefe. Cikin daƙiƙa 30 ta nazarta ya gane bata kwana gida ba. Isa ta gare shi ta ce, "Assalamu alaikum habibi." Can ƙasa ya ce, "Wa alaikum salam." Ya tsuke baki, gauran numfashi ta saki tamkar za ta kuka, ta ce, "Hubbi, me ke faruwa ne? Na ga kana cin magani, kuma roƙon Ubangiji nake ya ƙaddara ba ni bace silar ɓacin ranka." Kamar kar ya yi magana can ya dube ta lalace har sai da ƙirjinta ya harba ya ce, "Ina kika kwana?" Ido cikin ido ta dube shi ta ce, "A Turkish Club."
Da ni da Rayyan wani abokina, sai dai zuwa ne na yo kallo na fito. Na yi da kwanan a masallaci, amma in hakan ya bai ma daɗi ba, ina roƙonka don Allah ka yi haƙuri. Murmushi ya tare da cewa, ba komi, kana mamaki kana na maki afuwa akan na yi miki afuwa akan kin gaya min gaskiya. Da na samu kin min ƙarya zan hukunta ki, dan har Turkish na biki, sai dai kun ɓace maganina. Ras ta ji a ƙirjinta ya harba, ya ji ɗarsuwar tausayinta ya ce, kar ki damu Raihana, kowace rayuwa da tata jarabawar. A take ta ce mishi, ai Allah bai jarabce ni da abu biyu ba. Raihana, kowace rayuwa tata ai kowa da kasancewa yanda Allah ya yi shi, kawai ki kasance mai tawakkali, jajircewa da yaƙi da shaiɗan la'ananne. Har da zubowar ƙwalla ta ce, na gode da tunatarwa mijina to be, don't worry wife, kaina na yi wa murmushi. Suka sake yi wa juna kannan suka jera suka tafi. A can gida Najeriya, Nadiya ta fawallawa komi gurin Allah, duk gulmar da ake kai kawo mata ba ta ɗauka ba. Ta fi mai da hankali ga neman zaɓin mamallakin kowace rayuwa. Yau Juma'a tana zaune ta ƙara waya da Abul Najma, ya shaida mata insha Allah ranar Litinin za su dawo. Sosai take jin farin ciki, tana tunanin role ɗin da za ta taka domin ƙayatar da shi. Sai ga Hajara ƙanwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, da suka yi budurci tare da kasancewarsu mabiyan juna. Da fara'a kuma suka rungume juna. Ta tambaye ta ya sa Adnan da mijinta Mansur lafiya, ta amsa da shi tare da cewa, Maman Hibba, halan ciki ne da ke na ga kin rame. Murmushi ta ce, wallahi Hajara ba ni da komi, lokaci ne dai mai canzawa ɗan adam. Kuma kwanakin baya na samu matsala da Abul Najma, but dai yanzu normal, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kallon Nadiya ta yi tare da cewa, Maman Hibba, ko dai maganar da nake ji gaskiya ne, Abul Najma zai yi auri Raihana? Da gaske ne Hajara, zai aure ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Abul Najma zai jajibo ma kansa bala'i ya kuma jawo miki Maman Hibba? Cikin dakiyar zuciya ta ce, karki ta da hankalinki Hajara, ni na ajiye auren Raihana da Jafar a babin kaddara wanda ni komi ƙaunata ba zai iya gogewa ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, Maman Hibba, ina tsoro kan Raihana ta zo ta dagula miki lissafi. Murmushi ta mai ciwo a zuciya kan nan ta ce, na mika komai gurin Allah, sannan yarinyar da ta sai da budurcinta waje me ya kimarta? Ba ta da abin zan kishi ta wallahi. Ita zo gidan nan mu yi kallon har ta sankar. Anti Nadiya, kar ki raina allura komi kankantarta. Na sani tsininta na fidda jini Hajara, abinda nake so kawai ku taya na addu'a. Allah ya bani haƙuri na fawwala masa komai. Da haka suka ci gaba da zance suna taɓa firar zumunci. Gefen gidansu Jafar kuwa zance ya zaga 'yan uwa, wasu har sukan ce Hajiya Umma ta tashi tsaye dan Nadiya na iya lalata auren nan. Haka rayuwa ke tafiya kowane ɓangare har ta kasance yau ce ranar Litinin dawowar su Raihana Saudiya. Kowane ɓangare ba a ce komi domin bayyana muryar dangi da su kansu ƙauyanci ne. Kanan Jafar ya haɗa komai da za a zuba na kayan lefen Raihana, yayin da ita kuma Nadiya ta yi shiri na musamman da kayan mata, don tun wayewar gari ta ji nan ƙasa ya ɗauki harami. Ko ina ya nashe da sanyin ni'ima, dawowar Jafar kawai take jira. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel, kuna jin yadda take kayawa tsakanin Raihana da Jafar da kuma Nadiya wadda ta bar ma Allah komai. To fa ga su nan dai suna shirin zuwa gida Najeriya. Gida kuma gefen mama ta haɗa ma Raihana abinci na musamman, also duba ɗaya zaka mata kasan tana cikin yalwar farin ciki. Zaune take, lokaci kalilan suke jira na dawowar yaran saboda jirgin ya baro Saudiya. Malam ya zo dab da ita suna kallon juna ya ce, Mariya, kin ga dawowar yaran nan yau ne idan Rabbul Izza ya amince. Haka ne malam, Ubangiji ya kawo mana su lafiya. Amin Mariya. Shiru ya ratsa su sannan ya sake dubanta ya ce, lokaci yayi da ya kamata mu sanarwa Raihana gaskiyar lamari, dalili kuwa akwai rai akwai mutuwa. Zar hawaye suka wanke mata fuska, muryarta na cracking ta dube shi ta ce, haba malam, ka manta mun yi alkawari sai bayan ranmu?
Ko da labarin zai riske ta. Limshe ido ya kamar mai tunanin wani abu, can ya ce, "Haka ne Mariya, but ina ganin kaifin imanin Raihana na iya mantar da ita maganar da za mu gaya mata. Sannan ina ga mu muka fi cancanta mu sanar da ita ko wace ce." Malam, mu jira lokaci, domin babu ciwon da baya warkarwa. Goron numfashi ya saki tare da cewa, "Shikenan, Allah ya ci gaba da rufe mana asiri." Wunin ya soma tafiya. Bayan yamma likis su Raiha suka dawo gida Najeriya. An yi murna sosai da dawowarsu, musamman Malam da Mama da Dija, sai ya yaba kyawun Raiha da ta yi Dija ke yi. Gefen Jafar kuwa murna ba a magana ga iyalin shi, musamman matarsa Nadiya, da idan ta dubi Jafar sai ta ji duk duniya ba wanda Allah ke so tamkarta. Kallon shi take tana ta zuba murmushi. Daga baya kuma ta yi invite ɗin shi a dining da ta shirya masa special lunch, spring rolls tare da appetizer coconut ta gabatar masa. Cikin zumuɗi ya ce, "Wow, Maman Hibba, har na manta rabona da abinci mai daɗi, kullum ina tare da dabino da madara." Murmushi ta mai sanyi da shagaltar da Jafar, bata furta komi ba ta far zuba masa abinci suke suna fira cikin so da ƙaunar juna. Bayan ya yi ƙat, ta bashi ruwa tare da miƙewa ta haɗa masa na wanka. Haka kuwa aka yi, ya shiga bathroom ya yi wanka, ya fito ɗaure da towel yana tsefa kanshi da ruwa. Duban shi ta cikin sigar wasa ta ce, "Abul Najma, kar dai tumbi za ka ajiye mana tun yanzu?" Shi ma ƙyalƙyalawa ya da dariya tare da cewa, "Ai ban yi laifi ba, na ga jiya na ga yau, sannan lokaci ƙalilan ya rage na kai ga jikoki." Ido ta zare, ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Yes, dubi Najma, da 15 zan mata aure, kin gari remain 4 years." Dariya ya bata ganin ba wasa yake maganar ba, ya ce, "Ki fara lissafi Nadiya, ki kuma rage kukan banza, ki bar wa yara." Ware idonta ta ce, "Ni ma ai yarinya ce, abadan ba zan yadda na tsufa ba." Ni kam zan ja girma na bar wa yara." Hannu ta kai setin cibiyarsa zuwa ƙasa ta ce, "Me za ka bar musu?" Yanayin da ya ji kansa ne ya sa shi cewa, "Wasar dare," tare da maida mata martani saƙon da ta aiko masa. A nan suka shagale da wasa mai zafi da zauce tunani, daga shi har ita sun fita hayyacinsu. Kuka kukan daɗi suke rerawa ƙasa sosai, gashi kuma an jima ba a haɗu ba. Sai da suka nutsu daga bisani suka yi wankan tsarki suka sake shirin bacci. Gajiya sai gab da gaba ɗaya ya fita hayyacinsa ga gajiya, sai gab da Magrib suka tashi suka kimtsa shirin sallah. Jafar daga masallaci bai dawo gida ba, mahaifiyarsa ya nufa. Cikin sigar ladabi ya gaisa da kowa, kannan ya wuce ɗakin umman shi. Barka da arziki, dawowa lafiya ta masa, kannan ta ce mishi sun kimtsa komai, ranar Asabar za a je yankan sadaki da tsaida ranar auren shi. Duban ta ya in respect ya ce, "Umma, ki bari har bata bari ya ƙarasa ba ta katse shi ba da cewa, "Kar ka ɓata yawunka, abu ɗaya nake so ka fara shiri, sannan ban yarda Nadiya ta san komai ba sai ana kwana 2 kawo amarya." A razane ya dago ya ce, "Haba Umma, ni da ke ƙoƙarin tabbatar da adalci a gidana kike so na yi wannan badakalar?" Ɗaura fuska ta cikin rashin wasa ta ce, "Baka san kaidin mace ba Jafaru, bar ganin ta yi ma kwance tamkar ruwa, wallahi in ta yi ambaliya gwara tashin gobara, don ɓarna da za ta yi babu wanda zai san girmanta." Kallonta ya yi, kansa ya yi ƙasa ya dukar ya daure. Still ya ƙara jefar da wasuwasi da ya ɗarsa a zuciyarsa ya ce, "Umma, hukuncin ya yi tsauri, ki bari na shaida mata, wallahi Nadiya mace ce mai." "Don Allah yi min shiru, kuma ka sani idan kai gigin faɗa mata ba lokacin da na shata ba, ban yafe ma ba." Ras ras dim ƙirjinsa ya harba. Da sauri yake harbawa, in few seconds eyes ɗin shi suka canza, voice ɗin shi na cracking sosai ya ce, "Umma, ke ma uwa ce, ya kamata ki goya min baya gurin kwatanta adalci. Ni ban san me laifin Nadiya ba, ban san me ta muku ba." Ganin ta saki baki galala tana masa kallon sakarai ya sanya shi durƙusa a gabanta ya kamo faratan hannunta ya ce, "Umma, in dai haka kike so tafiyar nan, wallahi na yafe auren nan har abada." Domin bai isa faɗawa fau ta dalla masa marin. Durƙusawa gabanta ya yi.
Da ya sanya shi miƙewa tsaye, ta ƙara da cewa cikin kaushin murya, "Aure ba gudu ba ja baya, kuma ka sani tak ka ƙara cewa wallahi aurenka da Nadiya ya ƙare." Ransa ya mugun zafi, har yake ji da a jinsin mata ya zo da ba zai so uwar miji ta kasance raye ba. Da hanzari kuma ya bar falon cike da dana sanin furta aure, domin uwar da ta kawo shi duniya ta yi nisan da ba ta jin kira, haka ma 'yan uwan shi. Da wannan alhinin ya bar gidan ba tare da sanin ina zai dosa ba. Gefen su Raihana kuma a gida an shirya hidimomi na musamman kamar yadda al'adar Malam Bahaushe ta tanada in za a neman aure. Wayewar gari kawai suke jira kamar yadda iyayen Jafar suka sanar. Haka daren ya ci gaba da tafiya. Jafar ya yi offline kasancewar rayuwar shi cushe take. Raihana ta kira, ta tura saƙo kala-kala, haka ma matarsa Nadiya. Cikin wannan yanayin ya dawo gida misalin ƙarfe 11. Nadiya sai zagaye falon take, ta kasa zama guri ɗaya. Yana sallama ta yo kanshi ta rungume, jikinta ya yi sanyi matuƙa ganin wannan yanayin ya dawo gida misalin 11. Sauyin Jafar ido ta ɗaga suka haɗa, ƙirjinta ne ya yi saurin bugawa, bata iya furta komai ba. Jiki saɓule suka isa kan kujera suka zauna. Shiru ya ratsa su na mintuna 3. Nadiya tamkar za ta yi kuka ta ce, "Abul Najma, me ya faru da kai? Tun da nake da kai ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayin ba." Kallon ta ya ransa ba daɗi ya ce, "Kar ki damu Maman Hibba, ba komai kin ji." Ita ma cike da ƙwalla ta dube shi ta ce, "Please Abul Najma, don't hide anything from me." Still idan ta tsaye kan nashi yake. Maganar murmushi yayi ya ce, "Ba komai fa Nadiya." Sai da ta sauke numfashi ta ce, "Don't forget Abul Najma, I'm your wife also. I know when something is wrong with you. Mijina, gaya min, wallahi na maka alƙawarin tawakkali ko ma menene." Hawayen da yake riritawa kar su zuba sai da suka kawo farmaki. Da sauri ta saka harshe ta tare su. Cikin sanyin murya ya ce, "Nadiya, maganar gidanmu ne ta taso. Bata shafe ki ba, don haka roƙo ɗaya nake miki akan taya ni da addu'a domin na fara zargin kaina da aikata abin da zai dame ni." Cike da tausayi ta ce, "Allah ya daidaita maka komai Abul Najma, sannan ina bayan ka duk rintsi da fiti na rayuwa. Fata na ka riƙe min amanar soyayya da kuma yaranmu." Zar ƙwalla ta wanke masa ya ce, "Insha Allah ba zan taɓa juya miki baya ba Nadiya. Zan kasance cikin mazajen da ke sadaukar da amanar soyayya rayuwarsu ga matan da suka bautu da su. Nadiya, ki min abin da har in koma ga Allah na tuna sai na saka miki albarka. Tun bani da ko sisi ban san kowa ba, kina cikin matan da ke fidda maza kunya kike. Na ce sai kika ce sai ni. Na zo kwananki 3 gidana na sai da kayan ɗakinki na ja jari. Nadiya, kika saka a ranki wallahi ba zan taɓa juya miki baya ba, ba zan ci amanar ki ba, sannan ina roƙo idan na ci miki amana Allah ya citawa." Kai ta girgiza mishi tare da cewa, "Ka daina faɗar haka Jafar, rai ajizi ne, kuma duk abin da ka yi min da wanda za ka yi gaba wallahi na yafe ma, Allah ya shafe shi cikin abin da za a tambaye ka akan shi." Hawaye suka zubo mishi da ya rasa gane na menene. Suka sake ɗaukar shiru, daga bisani suka je kan gado. Yau ba a yi komai ba, kwanan saƙa abubuwa akai. Tun ba su tashi bacci ba waya ta ishe su da ringing. Nadiya ta farka, ko da ta duba Umma ce kan line, gabanta ya faɗi kaɗan ta yi hanzari ta ɗaga. Jafar ta bashi kasancewar Umma ta yi mata gargaɗin in ta kira waya kada ta ƙara ɗauka. Zuru yana duban wayar har line ya tsinke, kira ya sake shigowa. A nan ne Nadiya ta ce, "Jafar, Umma ce fa, ka ɗauka mana ka ji uzurinta." Kamar kar ya ɗauka ya dake dai ya ƙara ba tare da furta komai ba. Nadiya ba ta ɓoye mamakinta ba because the first time da ya aikata wannan ga mahaifiyarsa. Duk da bata ji me uwar ke cewa ba, ta san maganar ta shafe ta amma ta basar. Bayan ya ajiye ne ta ce, "Ina fata dai lafiya Abul Najma?"
Gauron numfashi ya saki tare da cewa, "Mahaifiyata bata min adalci, Nadiya." Da sauri ta rufe bakinsa cikin tsantsar damuwa ta ce, "Abul Najma, sam wannan furucin bai maka kyau ba, bai yi daidai da kai ba, domin ka sani uwa uwa ce, ka yi haƙuri ka mata biyayya ga koma menene idan har bai saɓa wa Allah ba." Fuskarsa ya shafa ya ce, "Nadiya, ina kwatantawa amma na gaji, ba zan iya aikata abin da take so ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar, ina iliminka da wayewarka? Anya kana cikin hayyacinka kuwa ko mafarki nake yi? Jafar, yaushe ka canza? Tare da jero masa tambayoyi. Shiru yayi babu amsa. Ta sake cewa, "Don Allah Jafar, kada ka canza rayuwarka. Ba na son ka shigo jerin mazan da ke walakanta iyayensu sabida wata manufa." Limshe ido ya tare da buɗewa lokaci ɗaya ya furta, "Ba zan canza ba, Nadiya." Silent smile ta saki tare da cewa, "Allah ya mana jagora." Kan ya amsa amin, kiran Umma ya sake shigowa. Ɗauka ya ce, "Gani nan zuwa." A taƙaice sama sama ta haɗa masa tea ya sha ba tare da wanka ba ya fita. Tunda ya shiga motar, tausayin Nadiya na ta karuwa ga zuciyarsa, ya rasa ta ina zai fara ba ta kariya, domin Nadiya baya shakka biyayyar aure za ta kai ta aljanna. Da wannan tunanin ya shiga gidansu. Ko da ya shiga, 'yan uwa da abokan alhajinsu duk sun halarta. Ƙirjinsa ne ya harba da ya ga da gaske yau za a je neman auren nan. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna dai jin abin da ke faruwa, abin da mahaifiyar Jafar ta yanke dangane da kada a gaya ma Nadiya. Shin kuna ganin an yi mata adalci? Wannan ba cuta ba ne? Sannan kuma Jafar gashi shi dai ya ɗauko auren nan kuma yake giggiwa a kai, amma kuma yanzu ya shiga tsaka mai wuya a kai. To fa, kun ji ɗan adam kenan. Ni dai na ce namiji ba abun goyo ba ne, duk da Allah bai haramta musu aure ba. Amma har Nadiya ta sai da kayan ɗakinta ta bashi ya nemi jari ya nemi waye, amma daga baya ya je ya ɗauko mata karo, astaghfirullah, duk da dai tana da ilimin addini kuma jihadi ne. Allah dai ya sama ma Nadiya mafita. Amin dai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu, sannan ku bibiyi shirye-shiryenmu daban-daban. Ku yi liking, ku yi comment, sannan kuma ku yi sharing. Bayan haka akwai shafinmu na Facebook wanda yake ɗauke da suna Autar Soyayya YouTube channel, shi ma ku yi ƙoƙarin sharing abubuwan da muka sa a ciki. Mun gode sosai.